Wannan sati ƙara ma tuna kanmu na zamai abin da ya wajaba a kanmu. Yau cikin yarda Allah da amincewa tai muna 19 ga watan uku na kalandar musulunci, Rabiul Awwal, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan tara na shekarar 2025. Huɗuban mu za mu ɗan tuna ma juna ne akan abin da ya shafi muhimmancin kira zuwa ga addinin Allah. Ya kuma wa musulmi, shi kira zuwa ga addini ana ce mai wa'azi ko kuma a ce faɗakarwa. To alhamdulillah, wannan aiki na da kowane musulmi ya gada kaka da kakanni, kuma hanyar da'awa ta kai musulunci inda jihadi bai kai musulunci ba a cikin duniya. Idan ka dibi tarihi manan ƙasar Hausa, ai ba jihadi an kai an haka musulunci ba, da'awa an kai musulunci ya shigo. Su Malam Imam Al-Magili da sauran mashahuran malamai ta hanyar kasuwanci sun haka musulunci ƙasar Hausa. Nan Ifiriƙiya tamu duk mahi yawa ta kasuwanci an haka musulunci. Shehu Usman ta game da Allah bi rahmatihi, ko da ya tuna akwai musulunci, jaddadawa yi. Ya iske musulunci ana yi, amma kuma kashi 75 cikin 100 duk ba a yi. Amma dai ana karɓa musulunci, ana kalmar shahada, ana sallah an ga dama kamar da malamin nasiha, amma kuma ayyuka na jahiliya sun bice musuluncin. To shi na mujaddadi Usman, shi sa a kira shi mujaddadi, sai ya sake jaddadawa. Wannan lokacin kuma daidai shi ma Muhammadu ibn Abdul Wahhab can Jaziratul Arab shi ma na jaddada addini. Duk lokaci guda suka yi tajaddidi ga addinin musulunci. Saboda haka musulunci a nan ƙasar Hausa da sauran ƙasashen nan, in ka diba duka nan Ifiriƙiya ga tamu, Garba Ifiriƙiya, to ta hanyar Masar ne kawai aka shigo aka yaƙi mutane. Amma duk abin da ya yi nan, to ta hanyar da'awa, hanyar kasuwanci da akhlaqul jayyida, da su aka karɓi musulunci, wanda yanzu shi an ka rasa. Wannan lokacin ba kuɗi gare su ba, amma suna zakkuwa da kayan da babu nan. In sun ka zo waɗannan kayan, saboda sauƙinsu da rangwaminsu, kakaren aka yi an su kaya gare su. Duk wahalar da suka yi, suka yi wata guda ta hiya, wata biyu sun ka isu, ba su damuwa da wannan. Ya za a yi mutane su amfana, a karɓi ɗabi'unsu, a karɓi musuluncin ga. To ta haka musulunci ya shigo ƙasa Hausa. Yanzu abin da an karsa kenan, ɗabi'unmu ba su kira mutane ga musulunci yanzu. 95% namu ba mu da ɗabi'un da kira mutane ga musulunci. Mu kamu ba mu son junanmu, balle wanda ba musulmi shigo mu. Mu kan mu kyamu junanmu muka yi, zalunta junanmu muka yi, to ina ga wanda ba mu ba? Allah ka ba mu ikon gyara. To shine Allah ta'ala ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce annabi ka ce, waton wannan fa, wa man ahsanu qawlan, wa ya kyawun zance, mimman da'a ila Allah. Ai babu wanda ya zance mahi kyawu kamar wanda ya ce a to ga Allah, yayi kira zuwa ga Allah, bayan ya ce a taho, shi ma wa amila salihan, yayi aiki mai kyau. Saboda ba a kiran mutane kai ba ka aikin ƙwarai kuma ka ce a to aikin ƙwarai, yana yawa. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tataluna alkitab. Allah na zargin Yahudu. Allah ka tsare daga wannan ɗabi'a. Ta ya koyan wa musulmi, abin da nassin Qur'ani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wahi aiki mai kyau, wahi magana mai kyau, ba wanda ya kowa magana mai kyau kamar wanda ya kira zuwa ga Allah. Don haka in ɗan siyasa zo yana jawabi, magana ta shiga ta shi samu duniya, ba magana lahira ta shiga ba. In ɗan kasuwa zo yana talla haja ta yi, magana ta shiga don ya samu kuɗi, ba magana ta shiga zuwa ga Allah ba. Ai ka ga munan ƙasar musulunci, irin masu tallan maganin gargajiya, in sun ka zo shiyoyi mu sai su aza su ko sai sun fara mana wa'azi takwas. An fara karanta mana abubuwa na addini, sai a ce to ku to ga abin sai suwa. Da haka ɗaya zo buɗe hajar nan ba mai dibi ne. Amma tun da an ji ya karanta nassosa na hadisai, ya karanta hassosa na alƙur'ani nassosa, sai a ce a wancan mutumin ƙwarai na, a taya an su magani ne, ko da ba na ƙwarai na ba. To kun ga ashe da wata amfani. To ba wanda ya kowa magana mai kyau in ji Allah kamar wanda ya kira zuwa ga Allah wa amila saliha, kuma ya yi aiki mai kyau. Bayan ya kira kuma shi ma a ga shi na aikin haka manzon Allah kai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai an gana abin nan, sai ya ce to ai abin nan don ai koyi da shi sallallahu alaihi wasallama. To shi na Allah ka ambata wa qala innani minal muslimina, ya ce kuma ni ina cikin masu musulunci ga wanda nika son ku taho ku yi wanda kuka ni ma ana son zo in yi hakan nan. Saboda shi mai da'awa zuwa ga Allah da kai da shi duk inda Allah abu gudana, sai wanda ya wani tsoron Allah. Illai abin da ya hika in ka karɓi kira ne to shina da ladan ya kira ka. In ka yi aiki an baka lada 10 sai an bashi 10 ba tare da an rage naka ba, duk ya masa dan alheri. To shi abin da hika. Amma in bai tara ba ma inda Allah kila in ka hishi aiki da abin nan sai ka yi shi tsira inda Allah gobe kiyama. Yan uwa musulmi, da awa babban al'amari ne, amma muna wasa da ita, musamman dai muna cikin birane. Sai ga masallaci da an aza karatu kowa sai shi gudu, wai kowa ya sa abin da yake. To wacce ma haka nan, ko kana mallami sai ka samu wata kalma da ka taimaka ma ga mallantarka, balle kai ba mallami ba, kai malam kunne kake. Ka san duk sabon manzo Allah malam kunne na da kunne sun hakaranci addini, ji ga kunne ba sai ka iya karatu ba sai rubutu ba. Duk sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 95 duk malam kunne na, ta haka sun karanci Qur'ani, ta haka sun karanci sunnan manzon Allah sallallahu, kuma sun ka ishi ta ga duniya. To amma kai aya hiji hino karje na Qur'ani, ƙarshen ta ma in ka buɗe baki kana karatun Fatiha sai kwashi wace ba abin ka, don kai Fatiha ba girman ka ya ma yawa, shike na ɗauki addinin son rai. To ba haka magabata sun kai ba. Allah ka ba mu ikon gyara. Ba haka Allah ta'ala ce ba wanda ya kowa magana mai kyau kamar wanda ya kira zuwa ga Allah. Daga cikin kira zuwa ga Allah akwai ɗabi'u masu kyawu, akwai tausaya ma juna. Duk da awa ce, ba wai sai mallam ya ce Allah ce manzo Allah ce ba, wannan wani babban abu ne. Amma kai ma matsayinka na musulmi, ya za ka yi kai abin da za a gani ka ce musulunci yana da kyau? Ya za ka yi ka kwatanta kanka gani wace ɗabi'a ta kai, wace mu'amala ta kai wadda za ta ja wani zuwa ga addinin ga ko zuwa ga sunna ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka karanta ka nazari ka gani. Magabata haka suka ta al'amuransu. Wata rana wani mutum kamiyar musulunta ana ce da shi Uthal sunansa, shugaba ne na wata ƙabila ta Yamama, shugaba ne. Abi Hurairah ta hadisin nan ba har yanzu sun ittifaqi akan shi. Sumamatu bin Uthal mutum ne da ya shahara cikin ƙabila ta da aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya jaza jini ne ce duk ina gani Uthal a kashe shi. Sahabbai duk wanda Allah ba sa a kashe shi, saboda mi? Duk mutum na da ya tashi bai da aiki sai wa annabi zambo da sahabbai. Ana na wata rana irin zagayen ga aka yi na hukun gari da dare, sai gashi ya lallabo ya kawo hari Madina, sai sahabbai sun ka samu sa sai sun ka danke shi. Da an hakama shi, su ba su san shi ba, amma shi annabi ya san shi sallallahu alaihi wasallama. An haka shi masallaci, annabi an ka daure cikin gishikin masallaci. Ko da annabi ya to subahin, an ka ce daren ganeja an kamo su muggan mutane, ga wasu na an jijjira su an daddarme su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dibe su kore, ce kai na Usama? Da ya ce ni ne. Yace to yau ga ka ga hannun manzo Allah sai kaka. Yace to ka san su mutane masu jin kansu. Yace to in ka bar ni ka bar namiji, in ka kashe ni ka kashe namiji. Annabi ce a sakai. Bayan an saka yadda ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yadda da wannan ɗabi'a karanta da mutane ce kowa ya habi manzon Allah mutum na mai tausayi sallallahu alaihi wasallama. To amma in kai na sai kaka, in mutum ya cuce ka yau yayi ma ba daidai ba, ka samu galaba a kai ne, in ba ka yi ba nuri kila sai ka mai da abin da ya ma. Ka ga ba mutum ɗabi'a ya gyara ka a batun kai kama sai in kana sai ƙasa ko hakorai ko ka kashe ma kana sai tunda abin da aka yanzu kenan. Wannan ba ɗabi'u ba ne na musulunci. An da aka ɗabi'a ta musulunci ana son a ga ɗabi'a ka ai koyi da ita. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan cikin Madina akwai wani yaro, baba ne bai hude na, shi ma bai hude ne, amma yana zuwa gidan annabi yana ɗan hidimomi haka, iyalin gidan na taimaka mai. Sai manzo Allah ba gani ne, sai ya tambayi iyalin gida ina yaron nan bai hude, ka ce ai kaji masa labarin bai da lahiya. Sannan ce a riƙe ne in dibo shi. Irin tawalu ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai zo gidan, an kai mai ya shiga iske shi Ya kai wani matsayi, rashin lahiya ya yi nisa. Yadda yi baba ne, yadda yi manzon Allah. Annabi ya gaida shi, ce ya jiki ne? Baba ne ce to da sauƙi, gashi nan dai. Ya ce to kai mai izini mana shi shiga musulunci. Sai baba ya ce to ade Abal Qasim, ka baban Qasim da'a. Sai yaro ya shiga musulunci, kalmar shahada, ya shiga musulunci, sai Allah karɓi ne. Annabi ya ce Allah tsashe daga wata, saboda irin kwarjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda yi baba na dibi annabi, sai annabi ya ce ka bari ya shiga musulunci mana. Sai ce ade Abal Qasim, ka ba baban Qasim da'a. Sai kalmar shahada, ya aje kalmar shahada, sai Allah karɓi ne. Ka ji irin aiki na manzon Allah, saboda akhlaqu na manzon Allah kenan. Radda yake yana hidiman gida ba ta kukunta mishi ba, sai ga irin gidan manzon Allah har gida ne ya zo dibi, dan yaro annabi ya zo dibin sa gida ne. In kana sai kaga yau ko makocin ka bala ka ki zuwa dibi ne, bale dan uwanka, bale wanda ba ma musulmi ba, wanda dan uwanka musulmi bai samu fa'ida ka ba, ina ga wanda aka kahiri. Allah ka ba mu ikon gyara halayen mu. Yan uwa musulmi, musulunci ba sai an ɗauki makami aka kira mutane zuwa gare shi ba. A'a, mu'amalar mu, ɗabi'un mu, hulɗar mu tana sa mutane su fahimci gaskiya, su dawo su bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda ba musulmi kuma suna abin. Wata rana akwai wani malami cikin malaman sunna wanda aka girma kwanakin ga Dr. Aminu Daura, Allah ka samu rashin albarka. Yace wani babban mutum cikin mayan Najeriya shina da wani direba, amma kahiri na. To duk suka zo wajen cin abinci yana tuƙa shi, in ya zana an ka samu abinci sai ya kira ya ce faɗi irin wanda haka so a sama, sai ya duka, shi na jin kunya, sai ya ce a sa mai kaza. Haka kawai wata ranar sai tuwar sallama ce mai gidan, ranka ina son in shiga musulunci. Ya ce a'a, tilasta haka an kai. Ya ce ranka ya ɗabi'a kaka bani kyawu, inda haka musulunci ina son musulunci. Sai karɓi kalmar shahada, sai musulunci shi kenan, an ka ci gaba ta da shi. Amma yau haka muke mu mahi yawan mu. Yau in mutum ne ma hidima gidan ka, kai da shi da dabba baka ɗaukai koyo, ka ɗauki shi da dabba ma ta shi, wai tun da Allah walakanta shi bai da ya dawo na hidima, to ba kowa na ba. In kwasa kwata shi kai ba mutum na ba, in kwasa kashi ya kai ba mutum na ba, ko me kai a tun da kai dai Allah ya sa ka haye sama, ba ka ma hulɗa komai da shi. Ba haka musulunci ce ba, kowa kana ba shi daraja ta komi zama ne ƙasa gare ka, to ka ɗauki Allah na damar shi sa ka zan ƙasa gare. Ai wata rana wani almajiri sai zo cikin ragaɗu da yana irin mabukatan nan yana bara, inda wani babban mutum sai ce ka ba nuri, ya ce ranka ɗaya taimako na toka ne. Ya ce to ba kana haka kana bari. Ya ce to babu kuma ranka ɗaya, ni zai bari in yi addu'a Allah shi mai sheka wa da nake. Ce subhanallah, to an shi ta ba nuri. To ya san iya koma da yake a ya ɓaci. Ita ni kaga damu, ina roƙon Allah, bari in ɗaga hannuna, Allah yana roƙonka wanda nake ga. Ya ce saurara saurara an shi. To kaga da bai mai wannan ci fuska da bai bashi. To ɗabi'un musulunci su inda musulunci yake da muhimmanci muka san kanmu. To da ƙare da babba, kai matsayinka na babba kowa naka na. In ƙaramin zaka bashi hannu, zaka yi mai sallama, zaka yi mu'amala mai kyau da shi. Kai kanka wani abin tarihi na ka mutu ka bar bayani mai kyau, ce ai wani mutum na mai sauƙin kai da kowa mu'amala, kowa yana tausaya maka kaza kaza. To amma ka mutu an ce ai wani kan girman kai gana abu ya kyau. To ɗabi'a musulunci ana son mu tausaya, mu kira mutane ga musulunci, ba wai sai mun zo mun yi wannan, a'a, ɗabi'un mu su kira mutane zuwa ga addinin ga, ba ɗabi'un mu su kore mutane ga musuluncin ga ba. Magabata ba haka sun kai ba. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah muna roƙonka, ƙasar mu Allah ka ba ta zama lafiya. Allah muna cikin yanayi mai tsanani, mutanenmu a karkara ko yau cikin gudun hijira suke, su kwana babban wuri su koma ƙauye su yini su dawo. Wasu wuraren kuma gaba ɗaya sun rasa inda za su sa kansu. Allah mun riranta da yawa ba san inda iyalin suke ba, su kansu iyali ba san inda shugabannin gida suke ba, saboda rikicin da aka yi na yankin nafin duk ya rikita ƙasa, kamar babu gwamnati, kamar babu masu yi mana yaƙi su kare mutanenmu. Allah ka kare mu da kariyarka. Allah muna roƙonka waɗannan halaye da ake ciki ƙauyukanmu, zagayen gari, Allah ka mana magani. Allah ka mana salama, ka mana zaman lafiya. Allah duk waɗanda a cikin wanga tashin hankali, Allah ka mana salama, ka mana natsuwa, kamar yadda su cikin gidajensu. Allah ka zanta ƙasar mu lahiya. Masu wannan ɗabi'a Allah bayan ka na ka ƙarhin su, Allah mun kai ƙarar ka gare su, mun kai ƙarar su gare ka, Allah ka mana maganin su. In suna rabo, Allah ka dawo su cikin jama'a. Allah in ba su rabo kuma, Allah ka mana maganin su. Marasa lahiya, Allah ka ba su lahiya. Allah muna roƙon ka bi asma'ikal husna kullaha wa sifatikal ula, buƙatocin mu Allah ka biya mana. Su ibadallah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salati yarhamukumur Rahman.